Duniya cike take da al'adu da ire-iren tarihi mabambanta. Kowace al'ada tana iya saɓawa da 'yar uwarta. A ɓangaren aure kuwa akwai al'adu kala-kala wanda aure abu ne wanda ba a iya mantawa da shi a rayuwa.
Aure yana da daɗi ba don mahasada ba, ni ma ina da mata ba za ku karyata ba.
Ga wasu daga cikin yadda ake yin bukukuwan biki a faɗin duniya. A lardin Jawa na ƙasar Indonesia, kamar yadda muka sani ana biyan kuɗi domin rijistar aure. To a wannan lardin abun ba haka yake ba. Ƙananun ɓeraye ake bayarwa guda 25 domin rijistar aure. Saboda yawaitar ɓeraye kuma ɓerayen na yi musu ɓarna a gonakinsu suna zama musu barazana. A ƙasar Kenya kuwa bayan wata ɗaya da aure ango yakan sanya tufafin mata. Hikimar haka shine domin fahimtar cewa aikin gida sai mata, shi wannan aiki na gida ya fi ƙarfinsa. A ƙabilar Surma kuwa ta ƙasar Habasha, kafin a yi auren budurwa sai ta fara cire haƙoranta na ƙasa, sannan ta yanka leɓenta na ƙasa. Za ta rinƙa saka wani faifan ƙasa saboda girman da yankan leɓenta yake da shi. Wannan shi ke taimakonta wajen ƙara samun sadaki mai gwaɓi. Wanda yake buƙatar gwangwajewa da abincin biki to ya garzaya Indonesia. Mata ne kaɗai ke halartar aure a wajen, saboda maza su ke girkawa sannan su koma gida su zauna su yi ta hutawa. Mata kuwa a zauna a yi ta narkar abinci da ƙwalam da maƙwalashe. A wani yanki a Indiya mata su suke zaɓar mazajensu na aure, amma bayan ta gwada jarumtakarsa da dukansa da za ta yi ta yi da sanda a kansa da bayansa. Wanda ta ga ya fi jarumta da jure duka a ka da baya shi ke zamowa gwarzonta, wato shi ke iya kama zuciyarta ya mamaye ta har ta kai su ga yin aure. A wani yanki a Afirka akwai wata ƙabila mai suna Jobus. A ranar aure ana tilasta amarya akan ta huda harshenta domin a yi wa harshen zarge da zare. Idan ta fiye surutu a ranar sai a janyo zaren nan tamau, wato ango shi ke janyowa tamau ya tamke shi. A garin Eskimo kuwa daga al'adunsu na aure miji ne ke shanshana matar da zai aura. Idan ya ji ƙanshin ya burge shi to sai a yi aure. Sannan miji na da damar arawa amininsa matarsa don nuna son da yake yi wa matar tasa. A wani yanki a dajin Amazon da ke kudancin Amurka, kwana 7 kafin aure miji yakan sato kajin garinsu sai ya yanka su ya dafa. Rabonsa shi ne kan kajin nan da ya dafa da ƙafafuwan kajin kuma shi zai barbaza su a kan gadon aurensu. A Tigno kuwa da ke arewacin Borneo, ɗaya daga manyan tsibirin duniya, ana hana amarya da ango shiga banɗaki domin kama ruwa da wanka har na tsawon kwana 3. Domin haka ake sanya masu gadi. Ana ba su ruwa ne ɗan kaɗan wai hakan zai sanya aurensu ya yi albarka. A garin Sabuwar Gini kuwa angon ƙabilar Dani yana cire yatsan hannunsa ne guda ɗaya ya damƙa wa matarsa, bayan ya mutu ita kuma sai ta yanke yatsunta duka ta binne su tare da gawar mijin nata. A wani gari a Indiya, matan da aka haifa a lokacin da tauraron Murika ya haɗu da Zuhal ba sa auren kowa sai bishiya saboda an canfa su da farar ƙafa wacce ke kawo saurin mutuwa ga mazajensu. A bisa al'ada kowace amarya a ranar aurenta tana yin kwalliya ne ta kece raini. Amma a garin Sokolanda abin ba haka ba ne, domin kuwa ƙawayen amarya ne ke zuwa da shara da baragurbin ƙwai su zuba mata a jikinta har sai amarya ta koma ba kyan gani saboda ƙazanta. Amma hakan shi ke nuni da idan ta yi Aure za ta iya haƙuri da auren nata kamar yadda ta yi haƙuri da wannan abu.
Aure yana da daɗi ba don mahasada ba.
A wajen bikin aure a Koriya, abokan ango ne ke cire wa ango takalmin ƙafarsa da safarsa, sai su samo wani abin duka su zane tafin ƙafarsa, hakan shi zai sa ya fahimci aure ba wasa ba ne ba. A al'adar ƙabilar Uyghur ta ƙasar Sin, ango ne ke harbin amarya da kibiyar wasa guda uku amma ba mai cutarwa ba, sai ya tattaro su ya karya. Shaidar za su zauna zaman lafiya kuma. Da yawa daga mata suna rage teɓa ne kafin aurensu, amma a ƙasar Murtaniya 'yar duma-duma ce ke shan sharafinta. Kafin aure ana kawo wa mace abin da za ta ci domin narka ƙiba, iya ƙibarta iya yawan masoyanta, mai ƙiba takan sami mijin da zai rinƙa ɗaukar ɗawainiyarta na yau da gobe.
Ma ina da mata ba za ku karyata ba.
A ƙasar Japan kuwa 'yan uwan amarya ne ke mata kwalliya da fararen kaya tun daga ƙasa har sama, wannan shi ke nuna cewa cikakkiyar budurwa ce, kuma wannan na nuna alaƙarta da surukarta, kuma wannan kayan ne ke zamo mata likkafani bayan ta rasu. Ɗauke ta, fece da ita sannan ku yi aure, wannan ba fim ba ne, a ƙasar Chadi wannan yana faruwa, a inda ango ke sace amaryarsa, a wajensu wannan ne hanyar neman aure. Kamar yadda yake a wasu ƙasashen kuma ko da kuwa macen ba ta so ba zai hana shi ɗauke ta ya gudu da ita ba. Akwai ɗaruruwan mata da ake ɗauke su a irin wannan garuruwa. Akwai bambance-bambance na al'adu daga gari zuwa gari, na wannan ya sha bamban da na wancan, amma abin mamaki sai ka je yankin Indiya, a inda amarya ke ɗaukar nauyin dukkan abin da za a yi a wajen biki gabaki ɗaya, daga gwalagwalai, kayan ɗaki, kayan sawa, siyan mota ko mashin. Shi kuwa ango shi ke da alhakin haɗa shagalin biki da nemo gidan da za su zauna. To samari a garzaya zuwa ƙasar Indiya.